Baka Haram, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Kansa a sunkuye ya ce, "Babu komai baba. Ai Binta yarinyar kirki ce, hankalinta ne ya ja mata na ɗauke ta a matsayin ƙanwata." To madalla, Allah ya saka da mafificin alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ya amsa da amin summa amin. Dama cewa ne bari na zo na ga gidansu na kuma gaida manyanta. Binta na jin ya kawo nan a maganar sa sai ta yi wuf ta miƙe ta fice daga ɗakin. Shi ko ya ci gaba da cewa, "Baba, ina son idan babu damuwa a bani dama mu sasanta da Binta, ina da mata ɗaya. Ita ma a makarantar take karatu, sun san juna ma sosai. Shine na ce bari na fara neman izinin magabatanta." Babu Abu ta ɗan gyara zama sannan ta ce, "To masha Allah, babu wata damuwa. Wannan daidai ne, dama haka ake son al'amari ya fara daga wajen manya. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, Binta marainiya ce, ba ni ce na haife ta ba. Iyayenta duka biyun sun rasu tun tana karama, a hannuna ta girma, ni na haifi ubanta. Na yi farin ciki da Allah ya sa bata bi ruɗin yaran zamani ba, sai ta zaɓi babba mai hankali. Fata na Ubangiji ya ƙara haɗa zukatanku, akwai ƙannan mahaifinta zan sanar da shi. Insha Allah babu matsala ta ɓangaren mu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Allahumma amin, Allah ya ji kan mahaifin nata. Allah ya yi masa rahama. In Allah ya yarda baba, na yi miki alƙawarin zan riƙe Binta da amana. Zan kauda mata tunanin maraici, addu'ar ka kawai muke buƙata. To madalla, Allah Ubangiji ya yi muku albarka, Allah ya sanya albarka a ciki. Amin ya Allah, ni zan koma baba. Ya faɗa yana karkacewa ya zaro wasu kuɗaɗe masu kauri ya ijiye gabanta tare da miƙewa. Kai haba yaro, har da wata ɗawainiya haka banda wacce ake yi wa Binta kullum. Gaskiya ka bar shi, Allah ya saka da alkhairi. Bai jira ta kai ga aya ba a zancenta tun ya miƙe ya fito daga ɗakin. Duk maganganun da suka yi shi da baba ba abin da ya tsere wa kunnuwan Binta, domin da ta baro ɗakin laɓewa tana sauraron su. Sai da ta ji alamar zai fito shine ta yi sauri ta bar wajen ta shiga ɗakinta. Yana fitowa tsakar gida ita ma ta fito, babu Abu ma ta fito tare da cewa, "Ke Binta, ko ruwa ma baki kawo masa ba." Yayi murmushi ya ce, "Ba komai ba, ba ƙoshe ma nake, sai an jima," ya faɗa tare da ficewa. Binta ta rufo masa baya zuwa waje inda ya aje mota, tsaye suka yi kowa fuska fal da annuri, musayar murmushi kawai suke wa juna. Kusan minti guda suna a wannan yanayi ba wanda ya magana, zuwa can ya ce, Shi ne kika tashi kika gudu ko? Dama na tambayi baba ne akan a bar ki ci gaba da zuwa kina taya na aiki tunda Minat ba ta da lafiya." Ta dariya tare da cewa, "Masha Allah, ai kam gara da ka zo neman izinin baba ɗin domin sasantawar ta fi armashi." Dariyar shi ma yayi sannan ya ce, "Ai dan Allah kin ji abin da na ce dama?" Cikin sigar kunya ta ce, "Duk abin da kuka tattauna ina ji, a tsakar gida fa na zauna da na ji alamar fitowarka shine na shiga ɗaki na." Haba aike ɗin nan ko? Ya faɗa yana kare mata kallon da yake ƙara fito masa da kyawunta. Wani yanayin farin ciki da jin daɗi ne da ba zai iya kwatanta su da komai ba suke kewaye zuciyarsa. Binta ta kwashe da dariya sannan ta ce, "Me na yi kuma?" "Babu abin da kika yi. Ya isa duk kenan. Duk taki taken ka na san inda ka dosa. Dan Hausa ai ba bagwari ba ne." Ya ƙara murmusawa sannan ya ce, "To yaya, ina fatan dai za a bani sarautar wannan makeken birni na cikin kasaitacciyar zuciyarki. Zan shugabanci wannan birni bisa tsantsar amana da adalci da kyautatawa. Zan wanzar da dawwammamen farin ciki marar yankewa da walwala a cikinsa. Zan shafa duk wani baƙin tarihi da ya taɓa faruwa a cikin wannan birni komai ƙanƙantarsa. Zan dasa bishiyun ƙauna da soyayya a duk wani lungu da saƙo na wannan birni domin samar da sassanyar iska mai ɗauke da ƙamshin furannin soyayya da waɗannan bishiyun za su riƙa fitarwa." Cike da mamaki take sauraron yadda yake zayyano waɗannan kalamai wanda bata taɓa jin wani ɗa namiji ya furta su ba. Mamakin ta a nan shi ba yaron matashi ba, amma ya san irin waɗannan zafafan kalaman soyayya na 'ya'yan zamani. Tsahirtawar da ya yi ne ta dube shi da wani irin salon kallon ƙauna mai tunkuɗa saƙonnin tsakiyar zuciyar wanda ake yi wa kallon ta ce, "Ya isa, da kimar ka da darajar ka da mutuncinka sun wuce sai ka nemi izini na don yin soyayya da ni. Kamar yadda ka faɗa wa baba cewa ka ɗauke ni a matsayin ƙanwarka, to ni ma haka na ɗauke ka a matsayin yayana. Ba buƙatar kanka ba, ko wani ne ya zo neman soyayya ta ta ɓangaren ka to ya samu, bare kuma kai kanka. To ai kai ɗin na musamman ne, duk wacce ta same ka ita ce ta yi sa'a ba kai ne ba. Haka nan duk wacce ta rasa ka ita ta yi asara ba kai ba. Fata na a nan shine ka kiyaye jimlolinka na ƙarshe da ka furta wa baba. Na gode sosai, kuma kada ki damu, za ki yi mamaki na. Allah ya yi mana jagora. Ina ne gidan kawun namu, kuma yaushe kike ganin ya kamata mu je mu gaishe shi?" Ba nisa, nan Bayan layin mu ne, amma ka bari sai baba ta yi magana da shi tukunna zan sanar da kai. To shikenan, bari na karasa gida ko wataƙila Mina ta dawo daga asibitin yanzu. Na faɗa yana buɗe ƙofar motar ya shiga ya ɗauko wani envelope file ya miƙo mata tare da cewa, yauwa, kin ga ma zan manta, wannan wani aiki ne aka kawo, ki fara duba shi a gida kafin ki samu lokaci sai ki zo ki yi shi. Tana karɓa yi wa motar ki sulale yana mata dariya. Gida ta koma, tana shiga ta buɗe fayil ta zazzage abin da ke ciki, kuɗi ta gani da wata takarda ₦20,000 ɗinta ta aiki ce da ya yi fama da ita ta karɓa ta ki. Murmushi ta yi sannan ta buɗe takardar ta fara karanta rubutun da ke jiki kamar haka. Idan har kika dawo mini da wannan kuɗin, to tamkar kin ce ba kya sona ne, kuma ki sani hakan sai ya fi taɓa mini zuciya akan wulakancin da ƙawarki ta yi mini. Binta na gama karanta takardar nan ta limshe idanuwanta, wata ƙaunarsa take jin tana ratsawa haɗe da zagaya ilahirin farfajiyar birnin zuciyarta. Babu shakka zantukan Hausawa tamkar nasi suke. Na yarda kowace ƙwarya da abokin burminta. Wannan shine mijina na haƙiƙa, dan shi aka gina ni. Ya Ubangiji, ina gode maka bisa wannan ni'ima da zaɓi da ka yi mini. Ina kuma roƙonka da ka saka fahimta da zaman lafiya a tsakanina da matarsa. Ya Allah, duk abin da zai kawo mana cikas da saɓani ka kawar mana da shi. Zantukar da ta yi kenan a ranta lokacin da ta zauna bisa kujera a tsakar gida. Daidai lokacin kuma babu Abu ta fito daga bayi, zambar ta miƙe ta rungume ta cike da murna tana faɗin. Haba, to ya kika ga angon naki, na iya zaɓe ko? A tubarkalla, masha Allah, babu shakka wannan angon namu na ƙwarai ne, da ganinsa ɗan manya ne kuma zai yi tausayi bisa ga dukkan alamu. Na san baki da matsala, irin shashancin nan na zamani duk bai dame ki ba. To amma ina son ki kara kama kanki. Ki yi masa dukkan biyayya, kada ki kuskura ki daga masa murya duk abin da zai yi miki. Sannan ki ɗauki matarsa a matsayin ‘yar uwarki ba kishiyarki ba. Kada ki kuskura sa'in sa ta haɗa ki da ita. Yaranta yaranki ne, ki kama su hannu biyu biyu ki ja su a jikinki. Duk wahalhalun su ki ɗauke mata, mai ɗa wawa ne, da ɗansa ake kama shi. Duk rashin kirkin mutum, matuƙar kana son nasa ka ja shi a jiki, to sai dai ya yi wa wani rashin kirkin amma ba kai ba. Wannan ita ce dabarar zama da kishiya. Ina fatan Allah ya haɗa zukatanku, Allah ya tabbatar da alkhairi. Binta ta kwantar da kanta akan cinyar babar tana sauraron ta a nutse, sai da ta gama maganar duka sannan Bintar ta sauke numfashi ta ce, amin summa amin. Insha Allah zan kiyaye duk abin da kika ce mini, zaki same ni mai matuƙar biyayya da bin umarninki. Yauwa, Allah ya yi miki albarka, Allah ya ji kan mahaifanki, Allah ya kai rahama kabarin su. Amin, ta amsa muryar ta cike da rauni yayin da kwalla ta ciko a idanuwanta. Iyayenta ta tuno, duk da cewa lokacin da suka bar duniya ba ta da wani cikakken hankali. Share hawayenta ta yi sannan ta miƙa baba kuɗin nan tare da cewa, ga wannan 20,000 ne, kuɗin aikin da nake taya shi ne tun a makaranta ya bani na ƙi karɓa, shi ne biyo ni da su yanzu.
To, ikon Allah, ya kin ga nan ma wasu kuɗaɗen ne ya ijiye, na ce ya bari amma ya ƙi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Nan dai babu Abu ta ci gaba da yi wa Binta in nasihohi da jan hankali game da rayuwar aure, wacce babu komai a cikin ta face haƙuri. Kusan kashi 95 na zaman gidan miji haƙuri ne tsantsa. Cin ma nasarar zama da miji cikin kwanciyar hankali da soyayya da ƙauna haɗi da farin cikin duk wanda ya damfa fare ne da haƙuri. Wato matuƙar ma'aurata sun lazumci ɗabi'a da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka tabbas sun yi adabo da ɓacin rai ko tashin hankali. Shi haƙuri a zamantakewa ta aure tamkar jini ne a jikin hanta, babu yadda za a yi a iya raba hanta da jini. Ita kuwa Humaira a nata ɓangaren, saɓanin yanayin da kawar ta ta kasance a ciki ne ya baibaye ta, wato dai ɓacin rai ne da baƙin ciki. Haka ta ƙara shayinan nan cikin rashin sukuni, damuwar ta bata wuce yadda su duke fara ba wa Binta kulawa ba. Har dare tunanin hakan bai sake ta ba. Misalin ƙarfe 8:30 na daren Usman ya kira wayarta, ta yi ruri ta yanke, ya sake kira. Da farko bata yi niyyar ɗagawa ba, domin a yau ba ta son yawan magana, amma sai ta ɗaga murya ƙasa ƙasa ta ce, "Hello." Na karɓa mata da cewar, "Wurin ke daɗe, na ce ko kin fara barci ne, ya kike ga garin kwana biyu?" Ta amsa da lafiya kalau, ya aiki, ya gidan? Aiki alhamdulillah, ya su lafiya da yau muka yi final paper, mun gama level 1. Oh, masha Allah. Ina taya ki murna, Allah ya ƙara basira, ki ce kun samu hutu sosai kenan. A wallahi hutun ba mai yawa ba ne, break ne, sati 2 ne kawai za mu yi sai mu ci gaba da level 2. Ok, ba komai, duk da hakan za ku dan huta. Eh, haka ne, ba laifi. Shiru suka ɗan zuwa can ya katsa shirin da cewa, to yaya, mene labari? Labari yana wajen ku manya. Kwana 2 ba mu sha ice cream ba, tunda an yi hutu ya kamata mu dan fita outing ko kuma ki zo gida. Ta dan zara idanu tare da cewa, anya kuwa? Ya dan sauya fuska zan ta ce, anya kuwa? Murmushi mai dan sauti yayi sannan ya ce, ban gane anya ba, akwai matsala ne?
Matsala kawai dai. Kafin ta karasa maganar ya katse ta da cewar, "Come on my baby, kin fiye rigima da yawa. Tun ɗazu na ji muryar ki da alamun rigima. Shikenan na gane. Ya batun registration, zuwa yaushe suka baku? Cikin sati biyun hutun suka ce mi. To shikenan, babu damuwa. Yanzu yaushe za mu haɗu kenan? Kai ne da lokaci, kai zaka faɗa, ni dai ina nan. To kin ga yau Juma'a ce, Asabar da Lahadi kuma Sakina na nan, ki bari ranar Litinin bata nan sai ki zo, na fi son mu haɗu a gidan, abin ya fi armashi. To shikenan, amma ni dai ina tsoron zuwa gidan nan. Haba, ki daina faɗar haka, ai babu damuwa in dai ranakun aiki ne. Idan Sakina ta fita bata dawowa sai lokacin tashi yayi. Sannan kuma yanzu matan da ta fara wannan kasuwancin bata dawowa gida sai kusan ƙarfe 4 na yamma. Idan ta bar wajen aiki takan biya wajen wasu abokan cinikinta ta kai musu kaya ko kuma ta karɓi kuɗinta. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. To shikenan, sai ranar Litinin din, nagode. Yau wani ne da godiya. Tamkar ya asirce Humaira in dai zai zo da bukatarsa, ko da ta fara turjewa sai ya san yadda ya shawo kanta ta aminta. Daga ƙarshe har ma ta ji ta fi shi zakuwar a haɗin. To Allah ya shirya ya kuma kare matanmu da 'yan uwanmu daga faɗawa tarkon maza irin su Usman. Washe gari da safe misalin ƙarfe 11 na safe na hantsi Binta ta kira Humaira, tana ganin sunan take amsawa, sai da ta yi mata kira uku ba ta ɗauka ba. A na huɗu ne ta amsa da cewar hello. Daga haka ta yi shiru bata ƙara da uffan ba. Murmushi Binta ta yi ta ce, an gaida maji daɗi, halama baki tashi daga barci ba har yanzu ko? Na ji ina ta kiran ki baki ɗaga ba. A yatsuna cikin sigar wulakanci ta ce, wace take barci har yanzu? Sai ka ce ke kawai da bana kusa da wayar ne. Oke, yayi kyau. So ya kike a gidan, ya su momi da sauran yan uwa, da fatan kowa yana lafiya. Kowa lafiya, to madalla. Dama cewa ne bari na kira na gaida Hajjaju na ta yaya Sadiq mai komai dozin, ba da kanki asara, ki je gida ki ce ya faɗi. Murmushin takaici Humaira ta yi tare da cewa, in kin dai kira ki tsokane ni, wato na zama abar tsokana a wajen ki ko? Dariya Binta ta yi da cewa, wace ni na isa na tsokane ki? Wannan ai kirari na yi miki, ƙawata maganin kuka na. Allah ya bar mini ke ta wajena. Wallahi idan baki daina ba zan kashe wayar, kuma ko kin sake kira ba zan amsa miki ba. Ta lura yau rigima kike ji. Dama ina son na tuna miki idan zaki je banki yin registration zan raka ki, kada ki je ke kaɗai. Ta aikin gajiya jiyan nan aka yi hutun ma ko Abba ban faɗawa ba. Amma dai cikin satin farko ina jin ranar Laraba ko Alhamis zan je. Ok, dama ina son na san ranar ne don na sanar da Baba Abu kafin lokacin. Shikenan, Allah ya kai mu. Amin. Ranar Lahadi da dare Usman ya sake kiran Humaira ya tuna mata ajandar su ta haɗuwa. Ya ce ta zo da wuri kamar lokutan da ta saba zuwa a can baya, wato misalin ƙarfe 9 na safe. Jim kaɗan kenan da fitar Anta Sakina, hakan kuwa aka yi washe garin safiyar Litinin. Humaira ta shirya tsaf kamar za ta tafi makarantar har da ɗaukar kayan karatu, wanda ya bata damar shirga wa Momi ƙaryar cewar makarantar za ta je. Fitowar ta ke da wuya ta tara mai a daidaita sahu kai tsaye sai Gwammaja unguwar sa Anta Sakina. Kafin sai isa ta kira Usman ɗin ta sanar masa cewar gata nan akan hanya. Sannan ta saka niƙabi ta nufa fuskar ta kamar yadda ta saba. Har dab da ƙofar gidan a hakaita tana fita ta shige gidan da sauri. To sai dai lokacin da mai adaidaita sahun ya shigo layin, Zainab makociyar Anta Sakina ta fito ƙofar gidan neman yaron aike. Idan ta akan adaidaitar har ta tsaya daidai ƙofar gidan. Wufi ta ga mace ta fito ta shiga gidan da sauri. Nan da nan kwakwalwarta ta yi mata tariyar abin da ta ji kuma ta gani wata rana can baya da ta taɓa shiga gidan a irin wannan lokaci. Bata gane ko Humaira bace ko ba ita bace kasancewar rufe fuskar da take yi. Ita dai tana ganin mace. Don haka a yanzu ma sai ta yi tunanin kawai matan banza ne Usman yake kawowa gidan idan Anta Sakinar ba ta nan. Don haka tsayawa ta yi tana tunanin yadda za ta yi, ta gaji ganin wannan cin amanar da ake wa kaminiyar tata. Wasu mazan ba su yi ba a rayuwa sam. Kaddara da rabon shan wahala ke sa mutum ya aure su. Yau insha Allah sai na tona wa mutumin nan asiri. Cin zarafin ya yi yawa, ɗakin matarka ta sunna za ka mayar da shi wajen yin zina, ka riƙa jajibo matan banza kuna fasikanci da su. Duk faɗin duniyar nan ya yi maka kaɗan sai ka ɗauko ƙazantar zina ka kawo kan gadon matarka halatacciya. To yau dubinka ta cika. Dama masu hikimar zance na cewa kwana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Zantukan da Zainab ta yi da zuciyarta kenan kafin ta ɗan tsagaita. To ita kuwa gogar taku wato Humaira tana shiga kai tsaye ta nufi falo, sallama ta yi sannan ta sa kafa tamkar ɗakin ta babu wata damuwa ko shakkun abin da za ta gani. Gogon na hukunce yake cikin sigar shin iska yana kallon wani fim ɗin romance na Nollywood. Miƙewa ya zaune haɗe da sakin murmushi sannan ya ce, "Oh, Bature bai kai ki kula da lokaci ba. Da fatan kin iso lafiya." Lafiya kalau, ta faɗa tare da zama bisa kujera.
Kusa da wacce yake zaune. To me za a kawo miki? Ko da yake ma na ce na daina yi miki tayin komai, nan gidanki ne, ki saki jikinki ki duk abin da yake so. Na gode, ba na buƙatar komai ma, ai safiya ce yanzu na karya. To shikenan, bari a jima, ai dole a yi ciye-ciye bayan an ɗan ji daɗi. Ya faɗa yana kashe mata ido. Murmushi ta haɗe da sunkuyar da kai, ya ci gaba da magana. Gaskiya karatun naku yana sauri, har kun gama level 1 ba wuya za ku gama diploma, amma HND za ki ɗora ko? To gani nan dai tukunna, sai abin da hali yayi. Haka ne, ki dawo kan wannan kujerar mana. Mikiya ta ta koma kan kujerar da yake zaune, wato three seater. Tana zama ya matso kusa da ita sosai tare da shafo bayanta da hannuwansa. Ya kwanto da ita a kirjinsa. Sannan ya yi mata kiss, sannan a hankali ya fara yi mata duk abubuwan da ya saba, har ita ma ta fara mayar da martani. To a nan kenan. Zainab kuwa tsaye take ta zuba a ƙofar gidan idanu, ko kiftawa ba ta yi. Tunanin hanyar da za ta bi ta tona wa Usman asiri take, wacce ba za ta kulle da ita ba. Ma'ana dai tana son ta kafa masa hujjar da za a kama shi dumu-dumu da laifi. Cikin tunanin nata, wato zuciyar ta ce, kawai ki kira Sakina ki ce mata ta dawo yanzu yanzu, za a sayi kaya. Idan ta zo idan ta ya gane mata komai, ya fi a ce fada mata kika yi, domin ba lalle ba ne ta iya yarda. Ƙarshe ma idan Usman din yayi turjiya, sai ki shiga da kanki cikin matsala. Dan haka ki kira ta ta zo da gaggawa, ko mai zai faru gare ya faru. Wannan ne tunanin da Zainab ta nutsu da shi. Nan take kuma ta lalubo lambar Anti Sakina ta kira. Bugu ɗaya kira ya shiga, ta ɗaga tare da cewa, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam. Kin ga na kira ki daga fitar ki ko? Nace ko za ki iya dawowa yanzu da sauri, wasu ne suke son kaya, ina jin da yawa za su saya." "Wallahi ke me kuwa zai hana na dawo? Dama ba ni da aji sai bayan ganin yanzu yanzu," Anti Sakina ta faɗa tare da kashe wayar. Sannan ta dubi kawarta Anti Zahra'u ta ce, "Kin ji wai wasu ne za su sayi kaya, bari na je yanzu zan dawo." "Ok, to babu damuwa, Allah ya bada sa'a, sai kin dawo din." So nan da na Anti Sakina ta fito daga makarantar ta tarma a daidaita sahu shata domin ta yi sauri. Ya kawo ta gida. Tana sauka ta hangi Zainab tsaye a ƙofar gidanta, wajen ta fara zuwa cike da murna ta ce, "Ke ƙawata, ki ce babbar harka kika samu mana, ina ma sayan kayan?" Wani guntun murmushin takaici haɗe da bakin ciki ne ya ziyarci Zainab, gaban ta yanke ya faɗi. Ta nesa tare da ta, "Ki shiga gidan tukunna, bari na yi musu magana, za mu shigo yanzu." "To shikenan, sai kun shigo ɗin," Anti Sakina ta faɗa tare da juyawa ta nufi cikin gidanta. Ita ma Zainab nata gidan ta shiga, da ƙyar take daga kafafuwan ta, zuciyarta cike da zullumin abin da kan iya biyo baya. Babu shakka tilas abubuwa marasa daɗi za su faru. Ta amma ba yadda ta iya illa da sanar da aminiyar ta ɗin. Ba za ta taɓa barin abin a ranta ba. Kujera ta nema ta zauna ta zuba tagumi hannuwa biyu biyu, rantsuwa ka ce saƙon mutuwa aka aiko mata da shi. Kai tsaye Anti Sakina ta tankari falo bayan ta shiga gidan, ta buɗe labule ta jefa kafafuwanta. Abinda idanuwanta suka fara cin karo da shi yasa ta tsaya cak. Usman ne a tuɓe tumbur da shi, haihuwar uwa da uba, bisa ruwan cikin macen da ba ta iya ganin fuskarta. Ita ma ɗin a tuɓe take sambal da ita, sai zullo yake haɗe da yin wasa da duniyar fulaninta. Banda nishi da ihunta babu abin da ke tashi a falon. Ban san ma wani mahaluki ya shigo ba. Mutuwar tsaye Anti Sakina ta yi, wacce har jakar da ke hannunta ta zame ta faɗi bata sani ba. Karar faduwar jakar ne ya kai kunnen Usman, ya waigo don ganin menene. Da sauri ya sauka daga kan Humaira, hakan ya sa ta yunkurawa ta miƙe zaune da nufin sauya salon kwanciya. Me za ta gani in ba antinta ba tsaye a kansu? Haba idan da Anti Sakina ta yi da Humaira ya sa ta yanke jiki ta faɗi somammiya bayan wani duhu da ya taso ya rufe mata idanu haɗe da juwa. Cikin tsananin firgici haɗi da kiɗima Humaira ta nemi kayanta ta mayar jikinta, shi ma munafikin kayan nasa ya saka, yayin da ita kuwa Anti Sakina take kwance a some. Humaira ta sabu jakarta kenan za ta fita, sai ga sallamar Zainab na. "Assalamu alaikum." Shiru ba amsa ba, ta sake kwaɗa wata sallamar daidai lokacin da ta isa ƙofar falon. Ba yanzu na ga shigowar Sakina ba, ta faɗa jin ba amsa mata ba har sau biyu. Labulan ta ɗaga turko turko ta ga Usman da Humaira sun yi alamun rashin gaskiya gashi nan bayyana a fuskokinsu, yayin da idanuwanta suka yi tozali da Anti Sakina kwanta a ƙasa shame shame tamkar matacciya. Sai ta razana sosai ta ce, "Subhanallah, me ya faru? Lafiya? Yanzu nan fa muka gama magana da ita a ƙofar gida," tana faɗa ta zube gwiwoyinta a ƙasa kusa da Anti Sakinar tare da tallabo kanta tana salati. La ilaha illallah, wai me yake faruwa ne? Me kuka yi mata? Ina magana kun yi banza da ni. Ta ɗago kai ta kalle su, sai a lokacin ta lura ashe Humaira ce. Cikin wani irin mamaki ta ce, "Dama kina cikin gidan nan Humaira? Ke ce na gani an sauke fuska a rufe da niƙabi kin shigo da sauri." Ta karasa maganar da sakin wani zazzafan tsaki haɗi da hararar Usman, sannan ta kama haɓar zananta ta fara yi wa Anti Sakinar firfita. Ta fahimci dan gajeren su ma ta yi.
Humaira ta motsa alamar za ta fita. Zainab ta ce, "Ina za ki? Babu shakka ba ku da gaskiya. Buri yayi kama da mutum. Haka nan za zikau babu abin da zai sa Sakina ta faɗi ta suma. Humaira, kin bani kunya, kin bani kunya, hakika kin bani kunya. Da a ce ba anan kika aikata haka ba, ba zan ga laifin ki ba, duba da yadda zamani ya gurɓace. To amma ki rasa wanda zaki saurara sai mijin yar uwarki ciki ɗaya. Shin yanzu da wace fuska zaki iya kallanta? Da wani idanu zaki iya duban iyayenku? A ce yau kin yi sanadiyar mutuwar auren yayarki ta hanyar lalata. Ba wannan bane karan farko da kika taba zuwa gidan nan. Ubangiji ya nuna mini har sau biyu. Karo na farko na shigo, kunnuwa na suka ji mini abin da ban taba tsammani ba. Na fita, ban taba tunanin ke ce ba, sai dai abin da ya ci gaba da zama a raina, ina fatan Allah ya kawo ranar da za a daina yi wa Sakina wannan cin amanar. Kwatsan yau ma sai gashi Allah ya nuna min mace ta shigo gidan nan. Alhali ba Sakinar ba ce, kuma ba ta nan bare a ce baƙuwarta ce. Ashe ke ce da ke ake cin zarafin yar uwarki. To yanzu ga abin da kika janyo masana. Ta ɗan tsagaita da maganar, ta mayar da hankali wajen yi wa Anta Sakina firfita kafin ta juyo ga Usman, wanda ya ji kamar ƙasa ta tsage ya fada saboda kunya. Kan sai sun koyar tamkar wanda ke gaban surukarsa. Ta fara da cewar, "Kai kuma ka sani duk yadda za a ga laifin Humaira bai kai naka ba ko kusa. Ko shari'a ma hukuncin da za ta yi maka ya ɗara nata, domin kai ne babba, ka san kowa ce Humaira. Matsayin ƙanwarka take. Idan har zaka iya yin abin da bai kamata da ita ba, to babu shakka zaka iya yi da ƙanwarka. Wannan wace irin masifa ce ka ɗora wa kanka? Duk matan duniyar nan da ke zaman kansu ba su ishe ka ba, sai ka nemi yar uwar matarka. Ka ji kunya, wallahi ka ji kunya, Usman." Tana kawowa nan a maganar ta sai Anti Sakina ta farka haɗe da buɗe idanu. Ta yankura za ta miƙe, Zainab ta ce, "Alhamdulillah, sannu kin ji, ko ma ki zauna ki huta tukunna." Anti Sakina ta fashe da wani irin kuka mai tsananin taɓa zuciya. Cikin kukan take cewa, "Allah ya isa tsakanina da ku. Ba zan taɓa yafe muku ba duniya da lahira. Usman, tun a duniya sai Allah ya saka mini a kanka. Ka cuci rayuwata. Ka yi mini raunin da ba zai taɓa warkewa a zuciyata ba. Allah ya isa." Ta koma kan Humaira, wacce tsananin tashin hankali ya sa ta fara jikewa da gumi. "Ke kuma ki bace mini da gani kafin na tashi. Idan kika bari na miƙe, wallahi sai dai a yi ko ni ko ke. Matsiyaciya, munafuka, Allah ya isa tsakanina da ke." Zainab ta katse ta tare da cewa, "Ki yi haƙuri, ki daina yi mata Allah ya isa, yar uwarki ce, ba yadda zaki yi da ita. Hannunka baya ruɓewa ka yanke ka jefar. Kuskure ne dai ta riga da ta yi." Anti Sakina ta sake kwafila tare da zaburowa cikin wani sabon kukan tana cewa, "Ba za ki fice mini daga nan ba sai na ɗauki wani abin na jefe ki da shi, munafuka." Sumi sumi Humaira ta fito daga falon ta fice daga gidan kafin kiftawar ido har ta yi layar zana daga layar. Ta iso bakin titi, ƙirjinta sai dukan uku uku yake, cike da rashin sanin inda za ta zo sa ta tsaya. Yanzu idan na koma gida, wataƙila ko zama ba zan yi ba, za ta biyo bayana. Na shiga uku, na lalace. Yaya Usman, ka cuce ni, ka jefa ni cikin musifa. Wayyo Allah, ina zan sa kaina? Mintuna kusan 5 tana tsaye a bakin hanya tana wannan tunani. Zuwa can ta yanke shawarar tafiya gidan su Binta. Wayar ta zura hannu a jaka da nufin ta ɗauko ta fara kiran Bintar, sai waya ta ce, "Ɗauke ni inda kika ijiye na." Sai lokacin da ta shiga gidan, wayar ta ta hannunta ta ijiye ta akan kujerar da ta fara zama. Nan da nan ta tuno da hakan, ta ce yatsa tamkar za ta wutsure shi. Mai adaidaita sahu ta tsayar, ta ce da shi ya kai ta Jakara. To can gidan ko Zainab ce take ta ba wa Anti Sakina baki haɗe da dannar ƙirji. Hawaye sun ki dakatawa da kwaranya daga idanuwanta, ta tsani gidan gaba ɗaya. Wani mungun haushin Usman take ji tamkar ta kashe shi. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da ni a cikin shirin na kodayaushe. Masu sauraro, ku hanzarta zuwa YouTube ɗinmu mai suna Zafafa Hausa Novel domin sauraron sababbin novel da za mu fara. Don Allah ku je ku yi subscribing saboda ko nake yi, don haka ku je ku yi subscribing.